Abu sai ya so a riƙa yawan ambatansa ko kuma ya riƙa yawan tunowa da shi. Ashe duk wanda ya fi ni son Ƙur'ani zai fi ni a hararo Ƙur'ani a cikin rayuwarsa kenan. To in aka samu wannan, to an samu wani ɗan bako, wani tubali wanda zai taimake ka wajen rayuwa da Ƙur'ani kenan. Ko ba haka ba? Duk wanda yake son Ƙur'ani yana jin wani garɗi da ɗanɗano lokacin da ake karanta shi, wanda bai kai shi son Ƙur'ani ba, ba zai ji wannan ba. Ko ba haka ba? Duk wanda yake son Ƙur'ani shine ya fi waiwayen mai Ƙur'ani ya ce a kan abin da nake so in yi yanzu, sai in ƙoƙari in siffatu da wannan siffofi wanda suka zo a cikin Ƙur'ani. Ko ba haka ba? Duk wanda ya fi ka son Ƙur'ani, to rayuwarsa ka cokam in an kalle ta za a hango cewa ka annahu ƙur'anun yamshi, kaman ƙur'ani ne yake tafiya a rayuwarsa. Magana in za ka yi, ƙur'ani ya riga ya saita bakinka, akwai yadda aka ce ka yi. Ko ba haka ba? Idan kallo ne, akwai irin kallon da ƙur'ani ya koya maka, ga kallon da ake so ka yi. Tafiya, wala tamshi fil ardi maraha, an koya maka ya za ka yi. Magana yadda za ka yi. In ansa ne lokacin da kake tattaunawa an ɓata maka rai, wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Idan an fusata ka ne kuma ana so a jawo zuciyarka domin ka mai da martani, sai aka ce khudhil afu wa'mur bil urf wa a'rid anil jahilin. Ko ba haka ba? Idan kuma a wani waje ne buɗaɗɗe ana so a ɗaga ka ɗaga murya a jiyo muryarka, aka ce a'a, muryarka tana da limitations, bai kamata ka riƙa kuwa da kururuwa a cikin mutane ba in dai kana so ka siffanta da yadda ƙur'ani ya ce a ɗaga murya. Waqsid fi mashika waghdud min sautik. Tafiyar da za ka yi ita ma aka ce waqsid fi mashik. Komai. So kaga ashe da wannan ne mutum zai siffanta da ƙur'ani kuma ya tasiranci da shi a rayuwarsa ta yau da kullum. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, babu yadda za a yi kaso ƙur'ani irin san da ake so a so shi sai kana son wanda ya saukar da shi irin san da yake so a yi masa. Mun fahimta? Ba yadda za a yi ka fahimci ƙimar ƙur'ani da martabarsa da matsayinsa da darajarsa sai ka san matsayi da ƙimar wanda ya saukar da shi. To in kana sauraro sai ka tuno da ƙimar mai maganar. Idan kana karantawa sai ka tuno da ƙimar wanda ya saukar da shi. Idan kuma ka ji umarni a cikinsa sai ka tuno da martaba da mulki da buwaya da ɗaukakar wanda ya ba da wannan umarnin. Akwai alaƙa ko ba alaƙa? Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Wa minan nas man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Allah ya ce abin mamaki, daga cikin mutane akwai waɗanda suke riƙon wani wanda ba Allah ba, su riƙe shi a matsayin Ubangiji, abin bauta, abin martabawa da kima, su kai shi martaba da matsayin da bai kai ba. Me suke samun mai? Yuhibbunahum ka hubbillah. Wannan lafazin yana fa'idantar da cewa bayan da za a yi kaso, bayan da za a yi ka bauta ma abu a matsayinsa na Ubangiji sai in kana son shi. Shi yasa Allah ya ce yuhibbunahum ka hubbillah, sai su ba su wani matsayi na soyayya da ƙauna da fifiko na cikin zuci kamar yadda Allah ne kaɗai ya kamata a bashi wannan matsayi. Sai Allah ya ce amma wallazina amanu, amma waɗanda suka yi imani, waɗanda suka haskaku da hasken imani, wanda zuciyarsu akwai tsarki, akwai sanin Allah da matsayinsa da martabarsa da ƙimarsa, ashaddu hubban lillah, sun fi kowa san Allah, suna da tsananin san Allah, suna da tsananin san Allah. Me wannan yake nuna mana? Suna da tsananin san duk abin da yake da alaƙa da Allah subhanahu wa ta'ala. Da wani zai zo ya ce musu ga kaza ga kaza, in kun yi kaza za ku samu kaza, roman duniya, sai su kalli cewa shin Allah yana son wannan? Sai su ce a'a, nahnu ashaddu hubban lillah amalan. Sai aikin su ya nuna cewa mu muna ƙaunar Allah, muna son sa, ba za mu yi abin da bai so ba. A wannan ayar daga cikin fa'idojinta Akwai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah, tabbatar da cewa duk wanda yake son wani ba Allah ba, irin san da ya cancanta kadai a ba ma Allah, to ba yadda za a yi zuciyar shi kuma ta so Allah kamar yadda ya kamata a so shi. Tana fa'idantar da duk zuciyar da kuma akwai kishiyar Allah, ko ta yaya ko mun kankantar wannan kishiyar, to ba yadda za a yi kuma umarnin Allah da ba umarnin Allah matsayi da kima ya samu wajen zama a cikin zuciya. Idan muka zo babin Ƙur'ani sai mu ce su waɗannan bayin Allah, masoya Allah kenan, suna ba ƙur'ani, maganar Allah, wata ƙima da ƙauna ta musamman wacce duk duniya babu wata maganar da take soyuwa a zuciyarsu kamar maganar Allah. To in muka fahimci wannan, ashe duk zuci za mu gane cewa duk zuciyar da take son wani abin da yake kishiyantar maganar Allah, ba yadda za a yi ta so maganar Allah yadda ya kamata a so maganar Allah. Mun gane fikihun ayar ko? Ashe yanzu duk wani abin da yake na magana ne ko na karantawa, in na so shi kamar yadda ya kamata in so ƙur'ani ko fiye, to ba yadda za a in so ƙur'ani. Saboda haka duk wanda yake son ya ji disco, ba yadda za a yi, ko ya so ya ci zuciyarsa dole sai ta so ƙur'ani, bai isa ba, saboda zuciyar ba shi take mabiyayya ba. Tana tasirantuwa ne da abin da aka bata, tana tasirantuwa ne da abin da take gani, tana tasirantuwa ne da abin da ake bata na abinci, kuma abincin da ya bata shine kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe. To in ta ci kuma dole ta tasirantu da shi. Daga cikin tasirantuwan shine ba yadda za a yi ta so maganar Allah yadda ya kamata. Fikihun wannan maganar ko abin da za mu fa'idanta shine akwai wata fahimta da tasirantuwa da ƙur'ani wacce ba yanda za a yi mutum ya same ta in dai yana sauraron abin da yake kishiya ne na ƙur'ani. Wannan ƙaulan wahidan bila khilaf, babu saɓani a wannan magana. Mun gane? Shi yasa bayin Allah na gari, saboda tsananin sansu da Allah subhanahu wata'ala da zumunci tsakanin zukatansu da Allah da duk abin da yake da alaƙa da Allah, sai suke samun kansu a wata tafiya wacce take mantawa da su komai ma in ba Allah ba subhanahu wata'ala, sai abin da yake da alaƙa da shi. Wannan shine tsananin soyayya, shine tsananin ƙauna, shine tsananin bege. Laha ahadithu min dhikraka tushghiluha 'anil hadithi wa tulhiha 'anil zadi, laha biwajhika nurun tastati'u bihi wa min hadithika fi a'qabiha hadi, idha ishtakat min kalali as-sayri aw'adaha ruhul qudumi fatahya inda mi'adi. Wata mata ce take siffanta yadda zuciyarta take son masoyinta. Mun san so da yawa a waƙoƙin Larabawa, so da yawa a dawawin ɗinsu, sai dai ka ji ana ba da labarin yadda shi namiji yake son mace, so da yawa haka ko a waƙoƙin. Me dalili? Akwai dalilai, amma ba shine darasinmu ba, ba darasin soyayya ake ba. Amma akwai psychological reasons, akwai dalilai na ginin zuci, ginin ƙwaƙwalwa da yadda Allah ya gina mutum, da yadda namiji yakan fi mace bayyana abin da yake cikin zuciyarsa, duk akwai dalili. In Allah ya kai mu wata rana mun gogi bangon wannan darasin ma dan ambata. So amma a nan sai aka samu wani baiti daga cikin abiyat waƙoƙin Larabawa wanda aka samu wata jaruma wacce ita ta bayyana abin da ke cikin zuciyarta na yadda take son masoyinta. Sai take cewa laha ahadithu min dhikraka tushghiluha anil hadithi wa ko anil sharabi wa tulhiha anil zadi. Yace yadda ko take cewa zuciyata tana da wani ƙauna da bege na idan ta tuno da kai, masoyinta kenan, tushghiluha anil sharabi, sai ta manta wai ma meye abin sha, wa tulhiha anil zadi, sai ta manta da guziri, ma'ana ba cin abinci kenan. Laha bi wajhika nurun tastadi'u bihi, zuciyata tana da wani haske da take haskakuwa da shi in na kalli fuskarka. Ta samu matsala ko? Amma in matar shi ce ba matsala, haka ake so. Laha Biwajhika nurun tastadi'u bihi wa min hadithika fi a'qabiha haɗi. Sai take cewa maganarka da sautinka kuma, idan da za ka maida ni ko zuciyata ta zama doki abin hawa, to da zarar dokin zuciyata ya ji sautinka, to sai ya kama gudu da sauri, ya samu ƙaimi da arcewa wajen da ake so ya tafi. Sai ta ƙara bayani take cewa idhashtakat min kalali sairi aw'adaha, idan dokin zuciya na cikin tafiya sai gajiya ta same shi, ya zama baya gudu, to aw'adaha ruhul qudumi fatahya inda miqati, inda mi'adi. Da zarar ta tuna cewa, da zarar dokin zuciya na ya tuna cewa in ya ci gaba da tafiya zai kai inda za ku haɗu ne, ku yi arba, ku yi ido huɗu, kawai sai dokin ya arce ya daina jin gajiya. Kaga ai ta yi bayani. So malaman da suke tattaunawa akan san Allah subhanahu wa ta'ala, irin su Ibn al-Qayyim, Ibn al-Jawzi rahimahullah, Ibn Taymiyyah da makamantansu, suna yawan ambatan wannan abiyat din, su ambaci isu a babin yadda zuciya take shagaltuwa ta manta da duk wani abu. In dai zuciyan nan tsakani da Allah tana son abin da take so, to za ta manta da komai. To walillahi almathalul a'la, ko wali hubbil qur'ani wa munazzilihi almathalul a'la. Idan aka zo ana magana akan san Allah da san littafinsa, to kaga akwai misalin da za a samu wanda ya wuce wancan na wancan matar da masoyinta. A taƙaice dai babban sako a nan, mu gane cewa akwai wata ibada ta musamman tsakanin zukatanmu da littafin Allah. Kowa ya waiwayi zuciyarsa, shin yana son ƙur'ani? To ba ka ce mana eh kana son ƙur'ani ba, za mu zo mu ambaci alamomin son ƙur'ani wanda zai zama ma'auni da skeli wanda kowa zai gwada zuciyarsa da aikinsa na yau da kullum ya gane cewa yana son ƙur'ani ko kuma baya son shi, ko kuma ka ba kanka maki, ka ga maki nawa za ka iya samu a babin son littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin abubuwan da ya kamata mu fahimta a nan shine alaƙar da take tsakanin son ƙur'ani da fahimtarsa. Akwai wani lungu mai tsananin tsada. Lungun shine duk lokacin da kake son abu, to zuciyarka tana ba shi lokaci. Duk lokacin da kake son abu, baka gajiya da shi. Duk lokacin da kake son abu, kunnuwanka suna karkaɗewa su riƙa miƙa wuya zuwa ga saurarensa, ko ba haka ba? Yanzu misali, kowa a cikinmu ya je makaranta. Makarantar nan ko ta zaure ce ko ta tsari ce misali, ko ma wace irin makaranta. Duk ɗalibin da yake ƙaunar makarantar, yake son karatu, za ka ga bai shan wahala wajen fahimtar karatu. Wannan soyayyar da zumunci na zuci da yake da shi tsakanin shi da darasi, sai ka ga yana sawwaƙe masa, yana yassare masa wani kaso mai tsoka na wahalar fahimtar littafin, fahimtar karatu, ko ba haka ba? Idan a makaranta ne misali, ana da subjects ko darussa misali guda 5 ko 10 misali, madda ko darasin da ka fi so, sai ka ga ba ka shan wahala wajen fahimtarta, sai ka ga ba ka ɗaukar lokaci kafin ka gane inda aka dosa. Me yasa? Saboda zumunci na zuci da kuma ƙaunar da kake da shi ga wannan maddar. Wannan ke tabbatar da cewa ashe wanda ya fi ka son ƙur'ani zai fi ka bashi lokaci, kuma zai fi ka hango wasu abubuwan da ake buƙata a hango ko a haskaku da su a cikin wannan littafi mai albarka. Alamatu hubbil Qur'an, wasu alamomi ne wanda za mu iya kallo mu ce wannan suna daga cikin alamomin san littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Alama ta farko, duk abin da kake so, tafrahu inda liqa'ihi. Duk abin da kake so kana jin daɗi lokacin da ka haɗu da shi. Saboda haka daga cikin alamomin san ƙur'ani, alfarahu inda liqa'ihi, yin murna lokacin da kuka haɗu da ƙur'ani. Yaushe ne kuke haɗuwa da ƙur'ani?
Ko dai a cikin sallah kuna haɗuwa da Ƙur'ani, ko kuma in ka buɗe Ƙur'ani kana karantawa, ko kuma in kana tafiya kawai sai ka ji Ƙur'ani. Misali yanzu ina cikin tafiya kawai sai na ji na zo wucewa, kawai sai na ji an kunna ƙasar ɗin Ƙur'ani. To idan akwai son Ƙur'ani a zuciyata, daga jin wannan ayar ko da ɗaya ce ko ƙasa da haka, zan ji murna, zan yi murna saboda me? Na haɗu da mahbubina, na haɗu da masoyina. Ko ba haka ba? Ba yadda za a yi ka ga wanda kake so ku haɗu da shi kuma a ce a lokacin kunci za ka ji, a lokacin za ka ji an takura maka, ba zai yiwu ba. Wannan ke nuna maka taɓewa na wasu zukata wanda suke jin kunci idan sun ji ƙur'ani. Idan baka yi murna da sauraron ƙur'ani da karanta shi ba, me za ka ji daɗinsa a duniya? Wace magana za ka saurara ta ba zuciyarka daɗi da walwala da annashuwa kamar maganar Allah subhanahu wa ta'ala? Saboda haka akwai alfarahu inda liqa'ihi wa talazzuz bi qira'atihi, jin ɗanɗano da garɗi sanda kake karanta shi. Akwai wani garɗi da ɗanɗano da ake ji, duk wanda yake karanta Ƙur'ani ya san wannan, ana jin wannan. Kuma abun mamaki shine ana yin wannan murnan ne lokacin da aka haɗu da Ƙur'ani, ko ana jin wannan garɗin ne sanda ake karanta shi daidai gwargwadon yadda ake son shi. Shi yasa muka gabatar da hubbul Qur'an a farko. Wanda ya fi ni son Ƙur'ani to zai fi ni jin garɗi da ɗanɗanon shi sanda yake karanta shi. Mun fahimta? Wannan abu ne da yake baya buƙatar misalai, kowa ya san shi. Saboda yanayin lokaci ba za mu tsawaita ba. Daga cikin abu a alamomin son Ƙur'ani, aljulusu ma'ahu li auqatin tawila, zama da Ƙur'ani ko zama tare da Ƙur'ani na lokaci mai tsawo. Duk wanda ya fi ni san Ƙur'ani da san karanta shi da tasirantuwa da shi, ana kyauta zaton ya fi ni ba Ƙur'ani lokaci. Kaga a nan in ka mai da shi ma'auni sai ka tambayi kanka ko in tambayi kaina, shin Ƙur'ani yana samun lokaci a rayuwata? Ina zama da shi yadda ya kamata? Ta yaya za ka gane kana zama da shi yadda ya kamata ko ba ka zama da shi? Akwai ɓangaren aiki, akwai ɓangaren karantawa. Ɓangaren aiki, ɓangaren karantawa kai afwan, ka fara hango wai shin hal anta ta'ishu ma alƙur'an, shin kana rayuwa da Ƙur'ani? Kana zama da shi lokaci mai tsawo? Ko ɗan ɓantaro mai lokaci kake yi lokacin da baka da wani abin yi shine Ƙur'ani zai samu wajen, zai samu waiwaye? Ba haka ya kamata ba. Ya kamata kamar yadda kake da lokacin breakfast, karin kumallo da safe, kake da lokacin cin abincin rana, kake da lokacin cin abincin dare. Kowa ya san cewa zai iya ce maka har yanzu fa ban karya ba. Ashe ya san akwai lokacin karyawa. Har yanzu ban ci abincin rana ba, yau na yi lattin cin abincin rana. Me yasa? Saboda lokacin cin abincin rana an san shi, ko jikinka ya san shi, ya saba da shi. Shi yasa yanzu cikinka yake ƙwanƙwasa mu ƙwaƙwalwarka saƙon yunwa cewa fa baka bani abinci ba. Ko ba haka ba? To in wannan ya zama abincin gangan jiki ne ake buƙata, to ina ga abincin zuciya kuma? So a ce wannan abincin ne bai da lokaci, sai mataccen lokaci ne zaka ba ƙur'ani? Ba haka ya kamata ba. Abin sha yana da lokaci. Yanzu idan na yi awa 1, 2, 3 ban sha ruwa ba, zan ji cewa ban kyauta ma jikina ba, zan ji cewa na ƙetare haddin da ya kamata in tsaya in ɗauka kafin in sha ruwa. Zan nemi ruwa in sha. To sai ƙur'ani kuma ba zai samu wannan ba. Amma kuma wasu abubuwa waɗanda suke shagaltarwa za su iya samun lokaci a rayuwata, ko ba haka ba? Wayata za ta iya samun lokaci, bal ba wai za ta iya samun lokaci ba, ita kowane lokaci ma nata ne, ko ba haka ba? Shi yasa wani likita yake cewa duk wanda yake da waya, ko ya ƙi ko ya so, akwai wani juzi'i, akwai wani yanki na baya bacci 100%. Saboda mai da zarar ya tashi bacci zai waiwaya ne ya ga Meye saƙon da yake da shi? To ashe akwai alaƙa tsakanin baccinsa da abin da zai yi immediately bayan ya tashi daga bacci. Shi yasa har suke cewa akwai wani ciwo na rikicewan ƙwaƙwalwa ko stress da yake samun mutum idan hidindimu sun masa yawa. To cikin yadda suke yi a asibitin, an zo da shi sai su buɗe wayar shi a gaban shi, su cire batir, su cire sim card. Za a zo da shi a gaban shi, a zo da wayar ya gani an cire. Aka tambaye su, me yasa kuke zuwa da wayar gaban shi? Suka ce saboda kwakwalwar shi ta samu saƙon cewa yanzu ba zai ga miss call ba, ba zai ga miss call ba. Kaga ashe akwai alaƙa tsakanin ƙwaƙwalwa da abin nan. To wannan sai ya haifan ma zuciyar da natsuwa, sai stress ɗin shi ya ta raguwa. So in haka ne, ashe in na yi bacci da wayata, ko da a silent take ko da me, in na tashi zan ga miss call. Kaga akwai alaƙa da ba za a rasa 20 to 15% na rashin bacci ba kenan. To da an tashi abin da muke yi kenan har kafin asuba. Lil asafi shadid, lokaci mai tsada mai daraja. Allah ya subhanahu wa ta'ala yana cewa as-sabirina was-sadiqina wal-qanitin wal munfiqin, sai ya ce mene? Wal mustaghfirina bil ashar, da masu yawan istighfari kafin sallar asuba. Shi yasa ko mun san ka da waya, kar ka bari wayarka ta samu lokaci kafin asuba. Duk yadda za a yi, eh, kila ka duba ka ga wani abu, amma dai lokacin ba na waya ba ne, saboda lokaci ne da ya fi kowane lokaci tsada a bayan ƙasa. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya ambaci wannan siffar ne daga cikin siffofin bayan Allah, ya ce as-sabirin was-sadiqin wal-qanitin wal-munfiqin wal-mustaghfirin bil ashar. So wayan mu tana da kowane lokaci nata ne. Da Allah bari mu ɗan yi birki. Ina so ba din riya ba, ba din wani ya ga kayan aikin alkhairi ba, mu nan duk 'yan uwa ne masu ma'ana na 'yan uwa na zumuntar ilimi. A babin kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ce waye yayi kaza a cikin sahabbai, waye yayi kaza, waye, kaga ai ba babin riya ba ne. Dan girman Allah, waye ya karanta Qur'ani yau ba a sallah ba? Duk wanda yayi haka ya daga hannu. Ba a sallah ba, dan girman Allah mu zama mu majalisi ne nan na yan uwa, ba wani abu. Yawwa, wanda ya karanta Qur'ani ba a sallah ba. Na'am, a'a, ya ce ko da a cikin zuciyar shi, a'a. Wanda ya karanta Qur'ani, wanda ya karanta Qur'ani, duk wanda ya karanta dan Allah ya ɗaga hannu, amma ba a sallah ba. Kaga hannayen za su kirgu. Ina so ne babban saƙon, kar ku sauke hannu, ku yi haƙuri. Babban saƙon shine mu gane muna da matsala da ni da ku duka, sai mu gyara. Wa ma ubarri'u nafsi, ni ɗin ba daban nake ba, duka ina so ne da ni da ku duka mu gyara. Ka san akwai abin da in kai ma kanka tambaya ka dawo da abin cikin gidanka, lokacin ne za ka fi gane akwai matsala. So waye ya karanta Ƙur'ani yau? Kowa ya ɗaga hannu, ba a sallah ba. To kaga za su ƙirgu, za su ƙirgu, za su ƙirgu. Ma'ana in muka yi minti 1 zuwa da rabi za mu ƙirge wanda ya karanta Ƙur'ani yau. To waye ya karanta shafi ɗaya na Ƙur'ani yau? Kaga hannayen sun rabu ko? Sosai abin tausayi ne, abin dariya duka. Ba ma, afwan, ba abin dariya, abin tausayi ne fiye da kasancewarsa abin dariya. Waye ya karanta shafi ɗaya? Ɗazu ina ganin mun samu hannaye sun kai sun fi 100 ɗazu. To amma yanzu gashi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, da 1 da 2 da kaman ka ce 50 ko ƙasa da haka. Shafi ɗaya. To shafi biyu fa? Ɗazu mun samu 50, yanzu gashi kamar sun koma 30. Shafi uku suna ta raguwa. Shafi huɗu. To Abin da zai baka tausayi shine minti nawa zai ɗauke ka karanta shafi ɗaya. Mu dawo nan kuma. Minti nawa zai ɗauke ka ka karanta shafi ɗaya? Akwai wanda ya sani? Karatu mara sauri shine minti 1. Akwai tashin hankali ko babu? Minti 1 shafi ɗaya. Minti 5, minti 5 jama'a masu sauraro. Minti 5 ka karanta shafi 5 na ƙur'ani. To dan girman Allah, minti 5 nawa take a awa 24? Yanzu in na cire minti 5 a awa 24 na, shin awa 24 za ta ji an taɓa ta? To in ka ƙara kallo ta wani ɓangare, abinda zai baka tausayi, to daga safe zuwa yau, shin akwai wanda zai iya faɗa mana so nawa ya duba cikin wayarsa? Ba zai yi ba. Kaga akwai matsala ko? To wani ya karanta shafuffuka na jarida yau, ya karanta Daily Trust, ya karanta Punch, ya karanta The Nation, ya karanta kaza. Eh, wannan aiki abu ne mai kyau, ka san abin da ƙasa ke ciki, amma ka san abin da zuciyarka da rayuwarka da lahirarka ke ciki ba zai samu ba. Idan karatun sauri za ka yi, saƙon 40 ya ishe ka ka karanta shafi ɗaya fa. Kaga minti 1.5, minti 3 ka karanta abin nan. So yanzu in na kunna mota, kafin mota ta yi zafi, musamman lokacin sanyi, ya isa in karanta ƙur'ani na ranar. In ina driving misali, zan iya sa ƙur'ani a gefe na, ina ɗan kallo, ina abin nan. In na haddace, in ban haddace ba, in na haddace in yi da ka, in ban haddace ba ina kallo. A'a, ya kasance a cikin motar ka akwai ƙur'ani, ka je wani waje an ce to jira nan da minti 10. A'a, ai ba wata matsala, ina da abin yi. Ka ɗauko ƙur'anin ka karanta. Wallahi al'azim, duk lokacin da mutum yake yawan karanta ƙur'ani a lokutan jiran wasu abubuwa na rayuwansa, albarka da natsuwa da kwanciyar hankali sai sun bayyana a fuskarsa kafin zuciyarsa. Akwai bayin Allah da a traffic light suka haddace wasu ayoyi, kamar Shuraim, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman limaman Ka'aba, haramin Maka. Ina jin akwai firar da aka yi da shi, yake cewa Suratul An'am ya haddace ta ne a traffic light, ma'ana fitilan kan hanya. Kaga amfani da lokaci kenan. Ba za ka gane muna asara ba. Daga gobe in kana so ka gane haka, ka ɗauki ƙur'ani ka sanya shi a cikin motarka, kar ka karanta shi sai lokacin da baka komai. Kawai ka yi haka, sai ka ga so nawa za ka karanta ƙur'ani. Ka samu ƙaramin ƙur'ani misali, da ka riƙe shi, da ka je wani waje kana jiran wani abu, karanta ƙur'ani. Da ka je wani wajen da ba za ka yi kuma, karanta ƙur'ani. Sai ka zo ka kalli shafi nawa za ka karanta a rana, za ka sha mamaki. To dole ne ya kasance akwai mujalasa likita billah, ma'ana akwai kyakkyawar zamantakewa da kai da ƙur'ani, da kai da littafin Allah. Wannan ne zai nuna muna son ƙur'ani. Amma wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Wani ya ce maka ban jin daɗi yau, raina a ɓace. Wani ranka a ɓace? Eh, to yau ka karanta ƙur'ani? A'a. Ko kuma yau rabanka da karanta ƙur'ani? Zai ce kamar an kai sati 2, sati 3. Ya za a yi kunci ba zai ziyarci zuciyarka ba? Wallahi al'azim, ba yadda za a yi ka daɗe baka karanta ƙur'ani kunci bai same ka ba, zai yi ba ko kai waye. Idan kuma ka ji baka ji kunci ba, to dalili ɗaya ne, wa mali jurhin bi mayyitin ilamu, saboda zuciyar ta mutu ne, shi yasa ba za ka ji kunci ba. Saboda haka sai ka zaɓa ahlahu mamur, kowanne ya fi kowanne ɗaci. Ka ce baka karanta ba, akwai kunci, akwai matsala. Baka jin kunci, to zuciyar ta mutu ne, wanda gawa ko in an kwankwashe ta ba za ta ji ba. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum, ko ba haka ba? Saboda haka Abincin zuciya shine littafin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma shine Allah ya saukar musamman domin mu ciyar da zukatanmu da shi. Duk zuciyar da babu wannan littafin a ciki, akwai kunci da duhu a cikinta, ko zuciyar waye, daidai gwargwadon abin da aka rasa na ƙur'ani, ko mun wayewar mai wannan zuciyar, ko mun exposure, ko mun ilmukan da ya tara na rayuwa, ko mun tafiye-tafiyen da ya yi, ko mun tsabar dalar da ke hannunsa, ko mun 'ya'yan shi, ko mun mulkinsa, ko mun ƙasaitarsa, duk shiririta ne waɗannan abubuwan. Saboda me? Saboda babu komai a cikin zuciyarsa sai duhu na nesantar littafin Allah da ya yi. Ina fata an gane. Kana neman natsuwa, kana neman kwanciyar hankali, kana neman abin da zai ɗebe maka kewa ya mantar da kai da humum da gumum na rayuwa, karanta ƙur'ani. A nan ne natsuwar take. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Alladhina amanu wa amilus salihati tuba lahum wa husnu ma'ab. Sai Allah ya ce mene? Kadhalika arsalnaka fi ummatin qad khalat min qabliha umamun litatluwa alaihim alladhi awhayna ilayka wa hum yakfuruna birrahman. Ko ba haka ba? Da Allah ya ambaci natsuwa ya ce bi dhikrillahi, malamai suka ce to wani dhikrullah a nan ake nufi? To a ka'ida ta Qur'ani bai kamata mu fita daga cikin gonar Qur'ani mu je muna ta hararo mai zikrullah ka ce tasbihi. A'a, a kusa da wannan ayar ai Allah ya ambaci wani zikrullah, to shi ake nufi. Sai Allah ya ce kadhalika arsalnaka fi ummatin, haka nan ne abin yake ya Muhammadu, mu ne muka aiko ka zuwa ga wata al'umma kafin al'ummarka. Qad khalat min qabliha umamun, akwai al'ummomin da suka gabace ka, suka gabace ta. Da me muka aiko ka? Me saƙonka? Me aikinka? Me wazifarka? Litatluwa alaihim alladhi auhayna ilaik, domin ka karanta musu wahayin da muka aiko ka da shi. Wannan shine zikrullahi alladhi bihi tatma'innul qulub. Wannan shine ambatan Allah da zuciya take samun natsuwa. Mun fahimta? Daga cikin alamomin san Qur'ani shine ashauqu ilaihi kullama ba'uda al'ahd, ƙaunar haɗuwa da shi duk lokacin da aka samu tazara karanta shi. Ɗazu in na karanta ƙur'ani misali da safe, da na zo yamma ta yi ban karanta ba. Misali in na saba karantawa da safe da yamma sannan da daddare, sai na karanta da safe ban karanta da yamma ba, to da dare yayi na zo in ina buɗe ƙur'ani zan ji na ƙosa ma in buɗe in fara karantawa. Dan girman Allah, wanda ya saba karanta ƙur'ani bai jin haka? Wani lokaci har ninka kyarma za ka ji kana yi, yana yi, yana ka ƙosa ka buɗe saboda zuciyarka tana buƙatar abinci. Idan ka ji yunwa ya kake yi? Kana gane mutane sosai? Ba ƙirga biyu huɗu kake yi ba? Har ka shigo gida ana maka magana ma baka ganewa, kana mantawa da komai. Saboda me? Saboda akwai rashin zaman lafiya a cikin birnin cikinka. Ko ba haka ba? Yunwa. To haka wanda shi ma bai karanta ƙur'ani zai ji bai da natsuwa har sai ya karanta shi. Kuma zai ji cewa duk komin girman abin da ya shagaltar da shi, idan ya zo yana karantawa sai ya ji ɓacin rai, yau na jinkirta karanta ƙur'ani na, yau na yi kaza, yau na yi kaza. Shi yasa bawan Allah, babban saƙo a nan shine komin hidindimu, komin al'amura na yau da kullum da suka yi maka yawa, kar ka yadda. Kamar yadda komin hidindimu ai baka mantawa da baka ci abinci ba. In ka manta na safe ba za ka manta na yamma ba, in ka manta na yamma na dare dai za ka ci. Ko ba haka ba? To kar ka manta da ƙur'ani, kar ka juya mu ƙur'ani baya, kar ka bari a riƙa samun tazara tsakaninka da ƙur'ani. Amma ya kasance garin Allah ya waye, rana ta fito ta faɗi, awa 24, gobe jibi baka karanta ƙur'ani ba, kuma wai ba unconscious kake ba, kana asibiti ba ne? Haba bawan Allah. Kuma a haka ka yi fira, a haka ka yi wanka, a haka ka zauna ka shafa mai ka yi gayu, a haka ka je ziyara, a haka ka tuka mota, a haka ka zauna a majalisa a dakali.
A haka kayi gulma, a haka kayi kaza, a haka a Ƙur'ani ne bai da gata. Haba bayan Allah, tilka idan qismatun dhiza, ai mun zalunci kanmu. Shi Ƙur'ani ba abin da kai masa, saboda lokacin da ka juya masa baya ko lokacin da wani ya daɗe bai karanta shi ba, to lokacin wani harshensa yake jikuwa da karanta Ƙur'ani. Ko ba haka ba? Fa in yakfur biha haula'i faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafiri. Mun fahimta? Saboda haka kar ka bari wani abu ya shagaltar da kai, saboda abubuwan da za su shagaltar da mutum a rayuwa suna da yawa. Kuma abin da nake so mu gane a nan, kar ka riƙa karanta Ƙur'ani saboda wai baka da abin yi. A'a, ka sanya Ƙur'ani ya zama cikin abubuwan yin ne. Dalili shine duk lokacin da ya kasance kana karanta Ƙur'ani ne saboda ba abin yi, duk lokacin da ka samu abin yi za ka ƙyale shi kenan. Mun fahimta? Da zarar ka samu abin yi sai ka daina karanta Ƙur'ani. To a'a, ya zama part and parcel na rayuwanka. Wata rana Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin, Allah ya ji kansa, yana ba da labari, yake cewa akwai wani mutum mai kuɗi mai arziki, yana da dukiya mai yawa. Saboda yanayin dukiya, kamar yadda muka sani, dukiyar mutum tana ƙaruwa ne, busy busy activities ɗinsa na ƙaruwa, ma'ana yana ƙara samun ƙarancin lokacin da ma zai kula da iyalinsa. To matar wannan mutumin kullum ranta a ɓace yake, saboda kullum shi lissafi da hisabi da ƙididdiga yake, a'a kamfani kaza, shago kaza, bai da lokacinta. Da ya shigo gida kuma a make yake, bacci zai yi, da garin Allah ya waye cikin daren ma wayoyi zai ta yi. Yaransa da iyalinsa ba su da lokaci. To akwai wani maƙocinsu, shi kuma talaka ne, bai da komai, amma kuma matarsa da iyalansa suna samun lokacinsa. Yana kyautata musu, yana kaza, yana kaza, yana zama a hira, yana ɗebe musu kewa. Sai wata rana matar mai kuɗi take cewa da shi, ka kalli wani maƙocinmu, kalli yadda yake kyautata ma iyalansa, yake ba su lokaci, yake ɗebe musu kewa, yake kaza, yake kaza, ta yabansa. Tana nufin cewa saƙo ne nake baka, ka gane cewa mu ba ma samun wannan. To da yake mai hikima ne mutumin, yana da dabara, kuma maƙotakan nan da maƙocinsa kusan ka ce ba a tunanin wani ya tashi. Sai ya gane cewa in ya bar shi zai iya kawo masa matsala a cikin gida. Sai ya yi siyasa. Siyasar ita ce sai ya kira maƙocin, sai ya mallaka masa kula da ɗaya daga cikin kamfanoninsa. Ya ce, na ga ba ka da abin yi, ba ka da abin yi, kana da yalwan lokaci kaza da sauransu, da to ga wannan a ɗan kula da abin nan, a samu abin da za a riƙa kula da iyali. Ai sati ɗaya, sati biyu, sai iyalansa su ma suka daina ganin fuskarsa, suka daina samun lokacinsa. Abin da ya sa na tuno da wannan kissar shine duk abin da kake yi dun ba wani abin yi ne, to in abin yin ya samu za ka daina yin shi. Shi wancan da yake zama da iyalansa, da yana zama da iyalansa ya ba su lokaci din yana ganin haƙƙinsu ne da kuma abin da yake wajibi ne a kan shi, to ko da hidindimu sun masa yawa a ciki dai dole ya yi creating ko ya fasa wata awa 1 ko minti 30 da zai ba su lokaci. To amma da yake saboda rashin abin yi ne, da abin ya samu sai ya manta da su. Allah ya samu dace. Daga cikin alamomin san ƙur'ani bayin Allah shine mahabbatu ahlihi, san ma'abota ƙur'ani. Idan aka ce maka wannan ya haddace ƙur'ani, kana kallon shi da martaba da kima, koko kana kallon a'a to shin ya je yana da digiri ko bai da shi? Kai digiri shine kake ganin wayewa ko cinyewa kenan. Baka kallon haddar ƙur'ani akan wata baiwa da kyauta da zaɓi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ya sa ƙila mahaddacin ƙur'ani ka riƙa masa kallon uku ahu, kana ganin ai laisa lahu hazzun min ad-dunya. Ko kuma ya kasance ma'aunin shine to da ya haddace ƙur'ani ina ya kai a rayuwa, yana da tsaba a hannu ko bai da ita.
Yana da kaza, yana shine ma'auni. Wannan duk shiririta ne. Ana kimanta ko mutum yana samun kima ne da martaba da abin da ya sani na ilimi da yadda yake aiki da abin da ya sani. Wannan shine martaba da kima. Sai kuma babban abin da ya fi haifar da martaba, wanda shi kuma ba mu sani ba, shine imani, wanda kuma wannan Allah ne ya bar ma kansa sani. Saboda haka daga cikin alamomin san Ƙur'ani, san duk abin da yake da alaƙa da Ƙur'ani. Abu na gaba daga cikin alamomin san Ƙur'ani, at-ta'athuru bi tilawatihi, tasirantuwa da karatunsa. Kai ne kake karantawa? Sauraren shi kake yi? A kasan ne koko a gaban ka ake karantawa? Bayan liman kake? In ana karanta Ƙur'ani, wai ma ya kake ji? Kana jin kamar normal ba a komai? To da yake zuciyar babu rai ne, shi yasa za ta ji ba a komai. Abinda za ka ce ma zuciyarka, saurara ki ji, da wanda ya halicce ki, ya halicci kunnuwan jikinka, ya halicci ƙafafuwa, ya halicci ido, ya halicci gashi, ya halicci fata, ya halicci ƙafafuwa, ya halicci ƙumba, ya halicci kaza, shine fa yake magana yanzu. Ko kun gane dalilin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabihan mathaniya taqsha'iru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah? Me yasa duka fatin da ƙasusuwan da komai suke narkewa su taushi su koma ga Allah? Saboda ai daga wajen Allah suke, shi yasa suka san hanyar da za ta bulle da su su koma wajensa. Mun gane? Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana siffofin bayinsa. Idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujjadan wa bukiya. Shin bawan Allah, ya kake ji a cikin zuciyarka in ana karanta Qur'ani? Idanuwanka suna ɗan fitar da hawaye ko ƙeƙes madakas ba komai, a bushe suke ba komai? To akwai matsala. Qul aminu bihi aw la tu'minu innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alaihim yakhruna lil adhqani sujjada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhruna lil adhqani yabkun wa yaziduhum khushu'a. Yana ƙara musu tsoron Allah, suna hawaye. To ni ko kai, so nawa kai hawaye saboda kawai kana sauraron Ƙur'ani? Ko kai ma irin wane ne da ya ce shi hawayensa da ya rage a duniya guda uku ne? Kasan akwai masu ƙirga hawayensu, a kukan da ya rage musu guda uku. Akwai masu wannan. Ibn Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa tafaqqad qalbaka fi thalathi mawatin, waiwayi zuciyarka a wajaje guda uku, ya baka ma'auni. Ya ce na farko, inda zikrillah, in an ambaci Allah me kake ji a zuciyarka? Kana jin canji koko kamar ba ambata ba? Tunda Allah ya ce idza dhukirallahu wajilat qulubuhum. Na biyu, Ibn Mas'ud yake cewa inda sama'il Qur'an, ya kake ji sanda kake jin Qur'ani? Na uku ya ce indal khalwa, idan ka shiga inda ba wanda yake kallon ka, ya zuciyarka take ji? Tana nuna maka barin yin abin da na ga dama, ko kuma ko da ka so yin wani abu sai ka tuno da Allah. Wa rajulun dhakara Allah khaliyan fa fadat aina, shi kadai ya ji tsoron Allah. Sai ya ce fa in lam tajidha fi hadhihi almawatin fas'al rabbaka alqalb fa innahu la qalba lak. Ka roki Allah zuciya don baka da zuciya, in dai baka samu zuciyarka tana da rai a wannan wajajen guda uku. Da haka ya muke ji in muna sauraron Ƙur'ani? Wannan na daga cikin manya-manyan alamomin san Ƙur'ani. Wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin wa ma lana la nu'minu billahi wa ma ja'ana min al-haqq wa natma'u an yudkhilana rabbuna ma'a al-qawmi as-salihin. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. Ko wannan daga cikin siffofin bayin Allah na gari da yadda suke tasirantuwa da Ƙur'ani idan sun saurare shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da tasirantuwa da Ƙur'ani, ya azurta zukatanmu da Samun taushi da natsuwa duk lokacin da muka saurari Ƙur'ani ko kuma muka karanta shi, kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muka saurara ko muke karantawa, ya sanya mu daga cikin bayinsa masu haskakuwa da hasken wannan littafi mai albarka. Saboda yanayin lokaci za mu dasa aya a nan. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahum wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.